Boom, la famille, akwai matsala. Hankalinmu ya ta'allaka ne wajen dibin kudeta na Benin. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya ne ba? A lokacin ga baya nan baya ta tashi da kura. Kamar da kuke ganin wannan foto, gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa Faransa ta ce za ta taimaka mata bisa ga harkar tsaro. Wannan matsala ita ce a gab da huskanmu. Ita ce matsala mai mahimmanci, ita ce wadda ya kamata a ce mu mai da hankali. Ya za a yi, ya za a yi? Ku hito mu tattauna a kai. Mu kuke gani zai faru in Faransa ta zo Najeriya? Ina mafita? Me gwamnati ya kamata a ce yayi? Shine ya kamata a ce mu mai da hankali. Kuma tun da kun kaji an ce gwamnatin Najeriya ya to ya sanarwa wannan abu, hakika za su yi shi. Saboda haka nan zamna tsaye ba ta kare ba. Ina mafita? Kuma haɗu a comment section.
A ƙarshe dai gwamnatin Najeriya ta gama fisge-fisgenta da zafafe-zafafenta, ta ba hanyar diflomasiya an saka mata jirginta. E da ta fito da ɗan zafinta, tana ganin kamar ita wata giwa ce, wata zaki ce, za ta iya zuwa ta yi wani abu da ta yi. Nan da nan suka ce mata baki isa ba. Ki dai tsaya a can karnukan farautan ku da kuke zare ido, mun fi ƙarfin wannan. To a taƙaice dai an saki jirgin Najeriya, jirgin Najeriya ya dawo gida bayan ƙaryar da suka yi da cewa wannan jirgin wai zai tafi Portugal ne, daga Najeriya tashi ne zai je Portugal, ya sauka a Burkina Faso. Inda gwamnatin Portugal ta fito ta ƙaryata, kuma ce ambasadan Portugal ya fito ya ƙaryata, ya ce su ba san da wannan maganar ba, kuma a tsarin jiragen saman da zai sauko a cikin ƙasarsu babu jirgin Najeriya ko ɗaya. A taƙaice dai wannan abin ya ƙara tona wa Najeriya asiri da kuma munafukan Najeriya da uku wasu asiri, da kuma ƙara dagewa da gwamnatin Nijar da Mali da Burkina Faso, wayanda suka karɓi ƙasa don talakawansu, don su ci arzikin ƙasarsu, don talakawan ƙasarsu su mori, wayanda suke mulki na adalci ba mulki na zalunci ba, wayanda suka zo don su gina kansu, su gina yankinsu, kuma su kwato yancinsu a hannun mulkin mallakan da aka yi musu, ba wayanda suke yi wa Turawa biyayya ba, suke yi wa Amurka, Faransawa biyayya ba, wayanda suke kashe 'yan ƙasarsu kuma suke kwashen arzikin ƙasar suke kaiwa Turawa. Wannan abin da ya faru na Burkina Faso ya nuna cewa na Burkina Faso ya ƙara zaƙulo wani tonan asiri da ita kanta Najeriya da ƙungiyar ECOWAS suke yi wa Burkina Faso da Mali da kuma da Niger wajen yanda suke ƙoƙarin su ga idan suka tashi hare-haren su su haɗa da Benin ɗin da Burkina Faso da kuma Niger ɗin su yi mata kyakkyawan mugun duka, wanda hakan ya zaburar da Burkina Faso akan cewa har sun sa dogon sun sa wato har sun sa doka, wato wa'annan kungiyoyi guda uku sun sa doka akan cewa an yi na farko kuma sun saki wannan jirgin, kuma sun san meye target ɗin da ya sa wannan jirgin yake yawo a sararin samaniyan su bayan sun sauke shi. Sannan kuma sun ce sun saka, amma fa suna gargadar wa'annan azzaluman ƙasashen masu yi wa Turawa biyayya cewa nan gaba duk wani jirgi da ya fito ya shiga sararin samaniyar su, to fa za su harbe shi, za su harbe shi. Dama na faɗa muku tun shekaran jiya. Sannan kuma suna nan suna ta ƙaro kayan aiki, kuma suna ta ƙoƙarin kare bododinsu daga wa'annan mugayen azzaluman ƙasashen irin su Najeriya da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda suke zaluntar 'yan ƙasar su kenan. To gashi nan dai ƙarya ta riga ta ƙare. To a yanzu dai haka suna nan kuma suna ta ƙoƙarin yadda za su yi su dawo da Benin, dan har yanzu Benin tana hannun soja. Suna nan dai yanzu ta ƙare musu, ƙoƙari suke su ga koya za a yi, wato sun haɗa sojoji, sun haɗa rundunonin sojoji da na Najeriya da na ECOWAS da na Turai din wajen kwato wannan mulkin da aka yi a Benin, wanda mun gaya muku daman ya tabbata. A inda sojojin su kuma suna nan suna ta ƙara shiri wajen kare ƙasarsu da kuma tinkaran hare-haren da zai biyo baya. Amma wannan kwatan mulkin da suke ƙoƙari su yi, za su yi shi ne ba wai iya Benin kaɗai ba. A tunaninsu za su haɗa da Benin ɗin da Mali ɗin da Burkina Faso ɗin da Ghana ɗin da Niger ɗin, wanda abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. In Allah da muna roƙon Allah, kuma muna sa ran cewa wannan yunkurin da juyin mulkin da sojojin Benin suka yi ya tabbata kenan har abada. Kuma duk wani yunkuri da wa'annan azzaluman ƙasashen da suka yi, wallahi ba za mu koya musu baya ba, sai dai mu yi addu'a Ubangiji Allah ta rotsar da shirin su. Duk wani shiri da suka yi akan Benin, Ubangiji Allah ya rubuta su, Allah ya ɗaura Benin akan su. Wannan ita ce addu'ar da za mu yi ita.
Assalamu alaikum. Nigerian, kun tashi lafiya? Kuke a gari, har kuke a dawaina? Alhamdulillah. Ina ga da kwa da kwa da sunan shi. Sai na ta Nigeria sun yi validé, sun yi confirmé. Nigeria mai ƙarfin soji, Nigeria mai kayan yaki. Sun yi validé, yanzu sojawa za su turawa zuwa Benin.
To, abin tambaya wurin ga waɗanda ka cewa kudeta ba a yi ta a Benin, kudeta ta yi échoué, ƙarya ne, babu ta. Dan mi yanzu CEDEAO za ta tura sojawan ta a Benin? Tunda kudeta ba ta yi ba, dan mi yanzu a tura sojawa? Yanzu Najeriya ita ta yi vote jiya, ta ba da feu vert, sai nan kinsu sun ba da feu vert, za su tura sojawansu zuwa Benin. To, Faransa déjà elle est prête, za ta yi appuyer. Me waɗanda sun kai kudeta ban sani ba, yi constitue ban sani ba. Me Faransa ba za ta raida ta yi perdre kin Benin. Na san dai sai dai yan Benin sun tashi sosai. Amma yau mercredi akwai babbar zanga-zanga wadda za a yi a Benin, waɗanda sojawa sun kire population talakawa su hito dukansu su yi zanga-zanga a Benin, su yi entourer kin ambassade kin France inda Talon shi ke ɓoye. Benin ƙaramar ƙasa ce, ƙaramar ƙasa wadda ba ta wuce ma aske ba 20 mil ko 15 mil ne ma, ba ta kai ma 20 mil ba ina ganin kilomètre carré. Tana iyaka da Burkina, tana iyaka da Niger. Mais pour le moment AES, ils sont en alerte maximum parce que sun san ba za ta yi kyau ba wajen Benin nan, don su ma goma su yi préparation na su yi sécuriser kin frontière ne su. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Ku diba ku gani, wannan fa yana ɗaya daga cikin tatattun 'yan iskan da suke wannan iskancin a cikin yankin Niger. Babban tsagerunsu ne na can 'yan Niger Delta. Wato yana tsammani a yadda suke ɗaukan makamai a wajensu su yi abin da suka ga dama, su kashe mutanen arewa da Hausa da Fulani da Hausawa da duk wani mutum a arewa da ya fita, amma ne yake ƙasashenmu abin kanwar lasa ne, AES kanwar lasa ce. Asari Dokubo kenan da in ba ku san shi ba. Shine lokacin da ya kira 'yan jarida yake ce ma 'yan jarida, "A gentleman of a press, are you ready? Kun shirya?" Za yi magana lokacin ya yi magana ne a kan ɗan uwansu su Goodluck Jonathan. A lokacin da suka maida ma wancan tsohon gwaggon birin shi ma magana, Olusegun Obasanjo. To amma da Allah ku sako ɗan iska, ku bar shi ya taho ya kakan shi. Takan yiwu nan ne makabirar shi take. Takan yiwu nan za a maida guntun, za a maida ganga jikin shi gida a bar kan shi nan. Mahaukacin banza, mahaukacin yohi. Ku yi ƙoƙarin ganin kun gyara ƙasan ku in ku waɗansu ne.
Sojojin ƙasar Benin sun tabbatar da cewa sun yi juyin mulki a ƙasarsu ta Benin. Sai shugabanni a Najeriya suka tabbatar da cewa a'a, ba a yi juyin mulkin ba, domin an tura sojoji daga Najeriya sun daƙile. Washe gari sojojin ƙasar Benin suka tabbatar da cewa an fi juyin mulkin nan. Shugaban Najeriya ya ƙara cewa a'a, ba fa a yi wannan juyin mulki ba, kuma har ya nemi majalisar dattawa ta Najeriya akan ta sahale masa ya tura dakarun sojojin Najeriya domin su ƙara daƙile wannan yunkuri na juyin mulki. To kenan tunda har an ce za a tura sojoji su daƙile, kenan dai still juyin mulki ya tabbata kenan. Ana cikin haka kuma sai gashi sojojin ƙasar Burkina Faso sun tabbatar da cewa sun kama jirgin sojojin Najeriya a ƙasar su, inda suka ce ya shiga musu sararin samaniyar su ba tare da izini ba, kuma ya sauka ba tare da izini ba. Sai kuma sojojin sama suka tabbatar da cewa eh, tabbas an yi hakan, amma jirgin nasu zai tafi Portugal ne ya samu matsala, da haka ya sauka gaggawa a ƙasar Burkina Faso. Tambayoyin da ke zukatan al'ummar Najeriya da sauran al'ummar duniya shine, shin shugaban ƙasar Najeriya bai san cewa akwai dubannan mutane a hannun masu garkuwa da mutane ba a yanzu haka a cikin dazuka, ana yi iyalansu barazanar su kawo kuɗi ko a kashe su? Shin bai san an tashi ƙauyuka sama da ɗaruruwa ba, an hana su zama, an hana su noma, ba su da muhalli, sun dawo cikin garuruwa suna bara? Shin bai san an hana manoma noma, an ƙwace wa makiyaya dabbobinsu ba, sun dawo cikin gari sun zama mabarata? Shin waɗannan mutanen da suke zaɓe kuma suke biyan haraji kuma suka zama su ne suke da haƙƙi a kansa a matsayin sa na shugabansu, domin yana amfani da albarkatun ƙasarsu, su ya kamata ya bawa fifiko a ba su tsaro na sojoji, ko kuma ƙasar Benin ya kamata ya bawa fifiko a tura sojoji domin su tabbatar da demokuraɗiyya, a tsallake gida a tafi waje? Jama'a, ya kamata mu farga fa. Waɗannan mutanen fa sai mun fito su ta bayan gida,